Muka je Umar Mai Rayis na miƙa wani ƙalubale ga shugaban wannan ƙaramar hukuma bisa yanda ya zargi shugaban da sauɗewa daga kan tsarin tafiyar Kwankwasiya, wanda ya ce ziyarar da madugun Kwankwasiyar ya kai wannan karamar hukuma ya tabbatar da hakan.
Ai kai Naziru ya Urano, shugaban ƙaramar hukumar Rano, ai tun da ka ji Kwankwaso ya ce zai zo ziyarar ta'aziyya Rano, Allah ya ji kan Alhaji Umar Mai Goron Rano. Ai siyasa ce ta sa izo sanda kake bankaura kana wani zancen kai sai ka ci mutuncin Kabiru Alasan, shi yasa izo i tabbatar ranan shin da Kwankwasiyar ko ana Kwankwasiyar Kwankwasa ne zai huce ƙarfi, ya huce kwanan gurjiya, ya huce Bunkure, har i shigo ƙaramar hukumar Rano ya zo bai ga mutum ɗaya mai jan hula a bakin hanya ya tsaya ya tare shi. Tun yanzu ka riga ka kashe Kwankwasa da Kwankwasiya a yankin Rano Bunkure Kibiya. Yau Kwankwasa ne ya dira cikin ƙaramar hukumar Rano, a ce ba a ga mutane masu daraja da mutunci irin su Alhaji Sani Garba, ciyaman na NNPP, bai gan shi ba, bai ga irin su Alhaji Awwalu Juma, bai ga irin su Alhaji Wada AA Rano ba. Ai kai ma Naziru tun a yanzu kayi mutuwa kasko a siyasar Kwankwasiyar Rano. Mu abin da muke gaya maka, ka tsaya ka kalli 'yan Rano, ka taimaki 'yan Rano. Za ka ɗauko rigima wai sai ka yi faɗa da Kabiru Alhassan kake tunanin za a ga aljan wuya ne kai. Da wannan daman nake roƙon mai girma Abba Gida Gida, wannan Naziru ya Urano, tunda ya ce shi Kabiru ya zo ciwo zarafi, to ku taka masa birki. Matukar ba haka ba, idan na juyo na fara wasan kalankuwa irin ta siyasa da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, na ɗauke shi a kariyar keken nan, dama mun gama hawa gangara muka dosa, babu mai taka mun birki daga nan har Madobi zan Boris, wallahi sai na karɓo Gawuna Gara kujerarsu.
To tuni dai aka ci gaba da samun kuskure a tsakanin ɓangarorin biyu. Tuni dai ake ganin cewa wannan dambarwa da ke nema ta kunno kai na cewa wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya je wato garin da aka fi sani da suna Rano. A can ne dai ake ganin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya je, inda kuma 'yan adawa ke cewa bai samu magoya baya ba, ko kuma ba a ga masu jan hula a kan hanya ba. Wannan na ɗaya daga cikin dambarwa da ake kullawa musamman ma a yanzu. To sai dai wani na ganin cewa wani jigo wato a jam'iyyar NNPP na ɗaya daga cikin mutanen da yake ganin cewa ya fi kowa suna ko kuma ya fi kowa lokaci. Idan aka yi duba da irin yadda Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗauki shugabanci ya ɗora masa, sai dai wasu na ganin cewa bai kai matsayin da ya kamata a ɗora mashi wannan shugabanci ba. Wannan dai na ɗaya daga cikin wato dambarwar da ke faruwa musamman ma a siyasar Rano. Shi dai Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso na fuskantar ƙalubale ne tun bayan da jam'iyyarsa ta samu nasara a jihar Kano. Wannan na ɗaya daga cikin wato ƙorafe-ƙorafe da yake fuskanta. Sai dai Dr. Rabi'u Musa Kwankwason bai daɗe ba inda ya hito yake wasu ƙorafi, inda yake magana cewa bai kamata wato manya na Arewa su riƙa tofa albarkacin bakinsu a cikin abin da ya shafi tantance ɗan takara ba, wanda wasu ke ganin cewa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya kamata a ce ya zo ya shirya da mutane, wanda na ɗaya daga cikin abin da ke kawo mai wato kacibis ko kuma yake kawo masa tasgaro wajejen da yake ƙoƙarin zama shugaban ƙasa.